ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, درس منا 44 أكرات littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wanda yau muna daren 6 ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da 25 ne ko 25 ga watan yan albashi, wata na biyar, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin babu salati tatawwu. Za mu tashi akan hadithin Aisha radiyallahu anha. Malice an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Aisha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza salla rak'atay al-fajr, idan ya sallaci rak'at al-fajr, idtaja'a ala shiqqihi al-ayman, zai gishirta ya kwanta a ɓangaren shi na dama. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Abinda wannan hadisi yake nunawa cewa ya tabbata a sunna fi'liya, sunna ta aikace daga annabi alaihi salatu wassalam, cewa in yayi raka'at al-fajri yakan kwanta a ɓangaren shi na dama, yake ɗan gishirtawa saboda kada yi irin kwanciyar da za ta sa kwana ya ɗauke shi bai yi arsuba ɗin ba. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an faida dai mata kawo. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Hurairah annahu qala, Abu Hurairah ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza salla ahadukum rak'atayn, idan ɗayan ku yayi sallar rako'in nan guda biyu qabla salati subhi, wanda ake yi kamin sallar asuba, falyadtaji' ya kwanta ala janbihi al-ayman, akan haƙarƙarin shi na dama. Rawahu Ahmad ya rawaito shi, Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa sahahahu, kuma Tirmidhi ya inganta shi. A hadisin da ya gabata, abinda riwayar Bukhari ke nunawa, shi annabi alaihi salatu wassalam shi yake yin wannan, amma a wannan hadisi din sai aka nuna kuma ya yi umarnin mutum ya yi haka din. Wanda wannan hadisi din na biyu malamai na da tattaunawa game da shi. Waɗansu malamai sukan ce abin da ya tabbata kadai shi ne abin da ya zo a Bukharin na cewa shi annabi alaihi salatu wassalam in yayi sallar raka'atul fajri yakan gishirta a ɓangaren shi na dama kamin ya tashi ya hito sallar asuba. Malamai sun tattauna da za a ce misali mutum a masallaci yayi raka'atul fajri, za a yi wannan ko ba zai yi ba? Sahihiyar magana shi ne ba zai yi ba, saboda bai tabbata aiki annabi alaihi salatu wassalam cewa yana yin wannan a masallaci ko aikin wani daga cikin sahabbai wanda yake yin haka in a masallaci ne raka'atul fajri. Bal ma Ibn Abi Shayba ya rawaito cikin al-Musannaf cewa Abdullahi Ibn Umar ya kasance in ya ga wani ya yi gishirce ko ya kwanta a ɓangaren shi na dama bayan ya yi raka'atul fajri a masallaci, yakan ɗauki ɗan dutse ya shehi mutuma, ya nuna mishi cewa ya tashi ya zauna. Saboda wannan lokaci galibi idan mutane sun zo suna son samu wurare a gaba, to kaga ka zo ka kwanta, wannan zai sa zai ci wuri kenan. Da haka dai abin da ya tabbata aikace daga annabi alaihi salatu wassalam shine yana yin haka kamin sallar asuba. Da haka sai zamanto sunna ce mustahabbiya, sai zamanto sunna ce mustahabbiya.
Malai cewa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da min Allah ya tabbata gare shi yana cewa salatul laili masna masna, sallar dare idan kana yin nafila to za ka rinka yin raka'a biyu biyu ne. Fa'iza khashiya ahadukum subha, idan ɗayanku ya ji tsoron asuba ta riske shi ko lokacin sallar asuba ya riske shi, to salla raka'atan wahida, sai ya sallar raka'a ɗaya. Ita wannan raka'a ɗaya ɗin tutiru lahu ma qad salla, za ta yi mai wutirin abin da ya na raka'a biyu biyu ɗin nan. Asulin wannan hadisi ɗin, wani mutum ne, kamar yadda Abdullahi bin Umar yake cewa, ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi ma taqulu fi salatin layl, me kake faɗa game da sallar asuba, sallar dare kai, ya ake yin sallar dare? Sai ce mishi salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu ake yi. To kaga a nan sai malamai suka ciro fiqihu biyu a wannan hadisi din. Fahimta ta farko da malamai suka ciro a wannan hadisi, cewa in ka zo kana nafila da dare, ya kamata ne ka rinka yin raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame, biyu ka sallame. Wannan fiqhu na farko kenan. Sannan abu na biyu, malamai ko in ce waɗansu daga cikinsu suka ce wannan hadisin yana ba da fahimtar cewa sallar dare ba ta da iyakar adadi. Tunda aka tambaya Annabi game da sallar dare cewa kawai masna masna, raka'a biyu biyu, sallallahu alaihi wasallam, bai iyakance ma wanda ya tambaye cewa kai ta yin biyu biyu amma kada ka wuce raka'a kaza. Da wannan sai ya zamanto kana iya kai raka'o'in abin da ya sauwaka gare ka. Amma shi Annabi alaihi salatu wassalam aikin shi bai taɓa huce raka'a 11 ba. Raka'a 11 ko gace 13 Annabi baya huce su alaihi salatu wassalam, a cikin Ramadana ne ko a wajen Ramadan. A cikin Ramadan bai huce 11, a wajen Ramadan baya huce 11. Amma in ka karanta siyar ko tarajum na malamai da aiki na magabata, za ga cewa ba su fahimci cewa ba tun da Annabi ya tsaya kan raka'a 11 sallallahu alaihi wasallam, da haka bai halatta a huce ba. Sai za ga cikin salaf za a rawaito a cewa ne raka'a 40 yake yi a dare ko raka'a 100 yake yi a dare. Shi yasa Sheikhul Islam, kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa sallar dare ba ta da iyaka, wanda duk ya iyakance ta kuma yayi kuskure, wanda duk ya iyakance ta yayi kuskure. To sannan a wannan hadisi Annabi ya nuna cewa alaihi salatu wassalam, in za ka yi witiri, na daga cikin siffofin da ake witiri da su, kana iya kai raka'a guda tak, raka'a guda rak. Shi yasa ya ce fa idza khashiya ahadukum subha salla wahidatan, raka'atan wahida, sai sallaci raka'a ɗaya. Yace wadil khamsa, malaman nan biyar sun rawaito, wa sahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya ingantar da shi cewa salatul laili, sallar dare, wannan hari da sallah ta rana, masna masna, raka'a biyu biyu ake yi. Wa qala an-Nasa'i, al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahmatullahi alayhi, ya ce hadha khata'un, wannan kuskure ne, cewa salatul laili wan nahari, ƙarin cewa da ta rana, Nasa'i ya ce wannan kuskure ne. Saboda me? Wanda suka rawaito wannan hadisi daga Abdullahi Ibn Umar sun wuce mutum 15, wanda galibinsu mutane wanda suke sun kai ƙololuwa a babin harda da kuma ƙwarewa, irin su Salim, irin su Nafi, irin su Abdullahi ibn Dinar da makamantansu. In banda mutum guda, Albariki, shi kadai ne da ya zo riwayar wannan hadisi sai ya ce salatul laili, sai ce wannan hari, wanda shi kuma Albariki, kamar yadda Zahabi yake cewa, saduqa ne, Bai samu irin wannan shahara ba da ke nuna cewa har da shi na da ƙwari sosai, yana da itqani, bai samu wannan ba. Sannan kamar Shekul Islam yake cewa kuma riwayoyin shi ma 'yan kaɗan ne, kamar yadda Ibn Adi yake cewa riwayoyin shi 'yan kaɗan ne. To kenan kaga abinda mutum 15 suka rawaito, dukan suka ce salatul laili masna masna, sai mutum guda kawai ya ce salatul laili wan nahari, kuma shi gashi din laisa bi zaka, ba irin masu ƙwarin hardan nan ba ne. Shi yasa Nasa'i yake cewa wannan ƙarin nashi kuskure ne, kaga sai zamanto shaz ne. Shi yasa zaka ga Nasa'i, su al-Imamu Ahmad, su al-Imamu Daraqutni kai da al-Hakim da su Ibn Ma'in da su At-Tahawi da Sheikhul Islam duk suna raunana wannan ƙari din. To amma malamai sukan ce, mafi yawan malamai, duk nafilar da za ka yi da dare ne ko da rana, asuli raka'a biyu ake yi. Wannan shine asuli. Sannan suka ce duk inda kaji an ce annabi ya yi raka'a huɗu a nafila alaihi salatu wassalam, to asuli shine biyu yake sallame, biyu yake sallame. Kamar yanzu misali, ai mun karanta a darasin da ya wuce arba'an qabla zuhuri, raka'a huɗu kamin azhar, ai biyu ake a sallame, ai biyu a sallame. Haka idan muka ce arba'an ba'da zuhuri kuma da qabla zuhur din duka, sai ai biyu a sallame, biyu a sallame. Rahimallahu mar'an salla arba'an qabla al-asri, kaga ba huɗu din ne zaka jero ba, zaka yi biyu ne ka sallame, kai biyu ka sallame. Wannan shine asuli a babin nafila. Wannan shine babi abin da yake asuli a babin nafila, cewa raka'a biyu biyu ake yi. طيب، عن ابي هريره رضي الله عنه، an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya ce afdalu salati, mafificiyar sallar da mutum zaka yi, ba'da al-fariida, bayan sallar ka ta farilla, salatul laili, shine qiyamul layli. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan. Wato a cikin salloli na nafila ba mai falala kamar qiyamul laili. Me yasa qiyamul laili ta yi sauran nafilfiloli daraja? Saboda na ɗaya, a cikin sallar dare an yi samun ikhlasi. Bai yi ba a nuska ta, ban tsallake ba. Ha? Wala tanaza'u fatafshalu. Akwai hadisin da na bari. Ha? Hadisin alwitar haqq zai zo a nuska ta a gaba.
Da mu nan shine ke bi ma salatul laili wan nahar.
Aiwa, shi ke bi musalatul layl wan nahar. Tayyib, barin gani a wannan nuskar. A wannan mata biyu din afdalus salati ne yake biyu a baya. Alwitr haqq za mu haɗu da shi gaba insha Allah. Tayyib, sallar dare yana daga cikin ababen da yasa take da falala akan sauran ragowar salloli. Kasantuwar sallar dare an yi samu, ko mu ce ta yi kusa ga ikhlasi. A cikin duhu ne, ba mai ganin ka, daga kai sai Allah. Zaka dashi ka yi arwalla, ka yi sallar dare. An fahimta? Wannan abu na farko kenan. Kuma ko da akwai masu ganinka, galibi bai huce waɗanda suke iyalinka ne. Yawwa, kuma iyalinka ban ce akwai wani ƙwambo da za ka yi mata ibada ba, don ta yi kowa saninka. Ko akwai wani ƙwambo da za ka yi mata? Yawwa. To sannan kuma a cikin dare akwai musamman a thuluthul akhir, kashi na uku a ƙarshen dare. Lokaci ne wanda mai Allah yana karɓan addu'a a ciki. To duk wanda yana ƙara masallar dare ɗin nan falala da nafila. Sannan sallar dare ta yi nauyi akan mutum sama da sallar rana. Ba kowa ba ne zai iya tashi da daren nan ya yi wannan sallah ta nafila ne, saboda galibi a lokacin mutum ya gaji, yana son hutu da sauransu. Shi yasa kake ganin hatta tsakanin iyali, annabi alaihi salatu wassalam Yana kwadaitar da iyalin shi su yi sallar dare, kuma har yake karantar da mutane cewa Allah ya shi kan matar da ta tashi da dare ta tada mijinta suka yi kiyamun laili, bai tashi ta ɗibi ruwa ta yayyafa mai a huska, ce malam ka tashi lokacin sallah yayi. Kiyamun laili ba asuba ba. Yawwa, in mijinki bai sha sunna ta yi gwiɓi ba, wallahi zai gaura miki mari. Shi ne matsalar auren jahili. Amma da ya kamata a ce in ta tada ka kai mata addu'a, ce Allah ya miki albarka, kai masha Allah na samu almar'atu saliha, na yi kowa jin daɗin duniya. To kaga wannan nafila kenan. Ina ga wanda za a ce matar shi na ƙoƙarin tada shi asuba yana kiyawa. In kaga a gida mace ce ke ba da ƙarhin ai sallah, to babu gida. Kai namiji kai ne Allah ya ɗora ma nauyin arrijalu qawwamuna ala nisa, kai ne zaka sha ragama a addini, a rayuwa, a mu'amala, a zamantakewa. To sai aka waye gari ka haɗa addini, rigima ma ake yi da waɗansu. Ta yi ta tada shi asuba ya ce wallahi da gayo karke ƙara tada ni, in na tashi zan yi sallar mana. Wani kuma kulle ɗakin yake, kuma an ƙwanƙwasa mai bala'i ne. Amma in an ce ma yana da wata randevu da wani ɗan adam wanda ya san kuɗi za su shigo shi, to ko ƙarfe 3 na dare aka ce tashi, wallahi zai tashi, saboda akwai 'ya'yan banki. Kaga wannan yana nuna cewa akwai kasa addini kenan. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-witru haqqun, ya ce witri haƙƙi ne ala kulli muslimin, akan duk wani musulmi. Wannan lafazin na cewa witiri haƙƙi ne da ya rataya a wuyan duk musulmi shi ke nuna ƙarhin sunnar witiri, tunda witiri ba wajibi ba ne, amma tunda an siffata shi da cewa haƙƙi, to wannan ya nuna cewa yana da ƙwari kenan. Shi yasa Imamu Ahmad shi a mazhabar shi, kamar yadda muka saba gai, in mutum bai sallar witiri ko shaidu shi bai karɓa. In ya ce ya zama shaidu sai ya ce baya karɓa, lalacewar ta yi yawa a ce musulmi bai yi witiri. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, wanda yake so ya yi witiri da raka'a biyar to yana iya yi. Wa man ahabba an yutira bi thalathin, wanda yake so ya yi witiri da raka'a uku falyaf'al, to yayi. Wa man ahabba an yutira bi wahidatin, wanda duk ya so ya yi witiri da raka'a guda ɗaya falyaf'al, to yayi. Rahu al-arba'a, malaman na huɗu sun rawaito shi illa Tirmidhiyya, in banda Imamu Tirmidhi. Wa sahabu Ibn Hibban, malam Ibn Hibban ya inganta shi. Wa rajjaha an-Nasa'i waqfahu, Imamu Nasa'i ya ce wannan hadisi ingantacciyar magana shine mauqufi ne. Abu na farko, ya tabbata a sunna babu shakku cewa witiri yana da halayya kamar haka. Hali na farko, ana iya yin witiri da raka'a guda, kai raka'a guda rak ka sallami. Ya gabata gare mu hadisin da ya wuce a Bukhari da Muslim. Sannan kana iya kai witiri da raka'o'i uku. Witiri na raka'o'i uku yana da hali biyu ingantattu. Za ka iya ka jero raka'o'in guda uku gaba ɗaya, sai a raka'a ta uku ka zauna kai tahiya ka sallame, ko kuma ka yi raka'a biyu ka sallame, sannan sai ka yi raka'a ɗaya kuma ka sallame. Duk wannan guda biyu wanda duk kai ya tabbata a sunna ta annabi alaihi salatu wassalam. Amma ba a yin witiri irin yadda ake yin magariba, kamar ka yi rako'i biyu ka zauna ka ki sallamewa, ka tashi ka kawo guda ka zauna ka yi tahiya sannan ka sallame. Wannan shi bai tabbata ba. Sannan kana iya kai witiri da raka'a biyar ko kuma ka yi da raka'a bakwai. Idan ka yi witiri da raka'a biyar ko da raka'a bakwai, to za ka jero su ne sai raka'a ta ƙarshe ka zauna ka yi tahiya ga sallame. In biyar ne, tun daga raka'a ta farko ba za ka zauna sai raka'a ta biyar. In bakwai ne, tun daga raka'a ta farko ba za ka zauna ba sai a raka'a ta bakwai, sai ka zauna ka yi tahiya ka sallame. Wannan ma ya tabbata a sunna. Sannan kana iya kai witiri da raka'a tara. Kana iya kai witiri da raka'a tara.
In za ka yi witiri da raka'a tara, zama biyu kawai za ka yi. Tun daga raka'a ta farko ba za ka zauna ba sai a raka'a ta takwas, sai ka zauna kai tahiya, ba za ka sallame ba, sai ka tashi ka ƙaro raka'a guda, sai ka zauna kai tahiya ka sallame. Wannan shine halayyan da suka zo a sunna na witiri. Ya kamata kuma ka rinka caccanzawa, wani lokaci ka yi da raka'a ɗaya, wani lokaci ka yi raka'a uku, raka'a uku ɗin ma wani lokaci ka yi waccan siffa, wani lokaci ka yi waccan siffa, wani lokaci ka yi da biyar, wani lokaci ka yi da bakwai, wani lokaci ka yi da tara. Wannan duk ya tabbata a sunna. An fahimci wannan? Shi yasa in kun lura za ku ga azumi a lokacin tarawihi muna caccanzawa, ga azumi a lokacin tarawih muna caccanza su. Malai cewa ana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Ali da Abi Talib yake cewa laysa alwitru bi hatmin ka hay'atil maktuba, witri ba farilla ba ne kamar irin halin salloli guda biyar, kamar irin halin salloli guda biyar na farilla. Wato witiri yana da ƙarfi amma bai yi ƙarfi ba irin farilla tarako ita salloli guda biyar. Ya ce walakin sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dai sunna ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya sunnanta. Rawahu an-Nasa'i, ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi, wa hassanahu, da Imamu at-Tirmidhi, wa hassanahu, ya ce hadisi ne hasan, wal Hakim, da kuma Imamu al-Hakim, wa sahahahu, kuma al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi ne. Duk malamai na mazhabobin nan guda huɗu, al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad, ba sa cewa witiri farilla ne kamar irin sallah biyar. An fahimta? Wanda aka samu suna cewa witiri farilla ne su ne 'yan Hanafiya. Ibnu Nasr a cikin Alwitir, littafin shi da ya rubuta kan witiri, ya hakaito wata hikaya cewa wani malami ya tambayi Abu Hanifa, ko yakan ce wani malami ya tambayi ɗaya daga cikin malaman Hanafiya, ya ce mi sallolin farilla guda nawa ne? Ya ce guda biyar ne. Ya ce zano su. Ya ce sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ya ce mishi witiri mine ne? Ya ce farilla ne. Ya ce farilla ne? Ce eh. Ya ce sallolin farilla guda nawa ne? Ya ce guda biyar ne. Zano su. Ya ce asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ya ce kace witiri mine ne? Ya ce farilla ne. Ya ce wannan bai iya lisahi ba, tunda in ka ce witiri farilla ne, da ya ce sallolin farilla guda nawa ne, me ya kamata ka ce? Shida. To shi sai ya ce witirin farilla ne, amma ya ka ce mai zano farillan guda nawa ne, sai ce kuma guda biyar. Zano, sai ya zano salloli guda biyar. Da haka witiri ba farilla ba ne, witiri ba farilla ba ne. Wa an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai jama'ar musulmai ku lura da wani abu. Duk abin da aka ce ma Annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam, to da ka ji ka je ka yi aiki. Daga cikin miyagun ɗabi'un da suka shiga musulmai daga baya, za ka gama bayanin sunna tsaf, hadisi ingantacce, sai mutum ya tambaya farilla ne ko sunna? Ba yana tambayar farilla ne ko sunna dan ya san hukunci ba kawai, a'a, so yake in ba farilla ne ba ya hukuncin shi. Shi yasa ga tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa habbai, in ya karantar da su kawai karantar da su yake. Ba za ka taɓa jin wani sahabi ya ce to Annabi farilla ne ko mustahabbi? Da kyar ka samu irin wannan. Shi yasa wata rana wani ya zo yake tambayar Abdullahi bin Umar, ya ce me hukuncin witiri? Ya ce ni dai na san Annabi ya yi witiri alaihi salatu wassalam, musulmai kuma suna witiri. Ya ce tambayar ka ne me hukuncin witiri? Ya ce na ce ma Annabi ya yi witiri, musulmai na witiri sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya ruhe mai waccan ƙofa ta in ba dole ba ne to shi kenan. An fahimci wannan? Na filfiloli da mutum yake yi kamar yadda muka yi a baya za su unhwane ka, sawa'un nafilan nan ta sallah ce ko ta sauran ibadodi. Saboda in ka zo lahira, in sallar ka ta farilla na da matsala, cikin nafila za a yi maka gyara. To in babu nafila kaga ya za ka yi? Sannan a cikin gidan aljanna ma ai mutane matakinsu ba ɗaya ba. To yawan nafilfilolinka da yawan ƙarin ibadunka shi ke sa a cikin aljanna ka tsere ma mutum. Da haka kada ka ce kai bakin farilla ne, ba daɗi ba ƙari. Wannan akwai nau'i na abin nan ba kamala ba ce. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qama fi shahri Ramadan.
Jabir dan Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar dare a cikin Ramadana. Saboda mai Annabi da kanshi ya kwadaitar, kamar yadda yake a Bukhari, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya qiyamul layli a cikin wata azumin Ramadan, za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallar dare a cikin Ramadan, thumma intadharuhu min alqabila. Wata ran da ya sallar sai suka jira shi gobe ya hito, falam ya khuruj, sai bai hito ba. Wa qala, ya ce inni khashitu, ni na ji tsoron an yuktaba alaikumul witru, na ji tsoron a farillanta muku wannan sallar daren, wannan witirin, shi yasa kuka jira ni ban hito ba. Rawahu Ibn Hibban. Wannan hadisi asalin shi yana a Bukhari da sauran littafan sunna. Abin da ya faru shine Annabi alaihi salatu wasalam a cikin azumin Ramadan ya zo ya yi sallah kwana 2 ko kwana 3 yana hitowa. Da ya zo ya fara sallah sai musulmai su zo su bi shi sallallahu alaihi wasallam, baya hana su. Sai da aka zo rana ta 3 ko rana ta 4, mutane sun taru sun cika masallaci suna jira Annabi ya hito alaihi salatu wasallam, sai ya ki hitowa. Da sahiya ta yi ya ce musu, jiya da kuka taru ina da labarin. Ya ce sai dai na ƙi hitowa ne don ina tsoron kada a farillantar da wannan sallah ne. Annabi yana tausaya mana, bai son ya zamanto an ƙara mana nauyin da wala Allah zai iya gagarar sauranmu, shi yasa sai ya bar hitowa. Amma duk da ya bar hitowa, shi yana sallar dare sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suna yin nafilfiloli, haka aka yi a zamanin shi, haka a zamanin Abubakarin, haka a zamanin Umar. To zamanin Umar ne wata rana ya hito masallaci, fara'an nasa auza'an, sai ga mutane a warwatse kashi-kashi, nan mutum biyu na sallah, can mutum huɗu, nan mutum 10, nan mutum 9, nan mutum kaza. Sai ya ce yana ganin bari ya haɗe mutane ya sa musu liman guda ya ba su sallah. An fahimci wannan? To sai Umar ya haɗe mutane a wuri ɗaya ya sanya musu liman mai ba su sallah. Shi ne da ya hito ya ga abin ya birge shi, aka ce ai wannan sabon abu ne. Ya ce ni'matil bid'atu hadhihi, shi ma dalla da wannan bid'ar. To kaga yanzu abin tambaya a nan, mi Umar yake nuhi da bid'a a nan? Ha? Kaga shi dan bid'a daman ku lura, dan bid'a ɗanta da ya ji sunanta cafke ta yake, sai ce to ga tana an ce ni'mat albid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. Alhali wannan ya zo ne a babul me? A babul mushakala. An san mushakala? Abu ne aka kalma ce aka halbo mai, sai ya ba mutum da sai ya ba da amsa da irin kalmar da aka gaya mai. An fahimta? Bari mu ba da misali. Allah ya ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Idan mutum ya ma mummuna karama, shi da ya maka, mi ya maka mummuna, kai da ka zo rama mummuna kai ko mummuna kai? Ba mummuna kai ba, rama kai, kana da haƙƙi. Amma ramuwarka sai aka samu da suna mai sayyi'a, dan a ba da amsa da irin kalmar da aka yi unhwani da ita haka rahul. Wa illa asali in ka ɗauka ƙiyamun lailai ba Umar ya fara ta ba, Annabi ya yi alaihi salatu wassalam, kuma da limanci ma har kwana 2 ko 3. To sai dai me ya hana Annabi ya ci gaba sallallahu alaihi wasallam? Shine tsoron kada a farillantar. To sai Umar da yake yana da fahimta sai ya ce to tunda Annabi ya rasu ai yanzu ba ci gaba da wahayi, to da haka sai a dawo a haɗe a rinƙa yi. Sannan muƙaddara ma ko da Annabi bai taɓa yi ba alaihi salatu wassalam, Annabi ba ya ce mu koyi da Umar ba, ko bai ce mu koyi da shi ba? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Da Umar yayi wannan, khalifa ne rashid, kuma duk sahabbai suka yi muwafaka da shi, ya zamanto ijma'u sahaba wal ijma'u hujja. To amma kai taka bid'ar da kake so ka soka a yau, waye ijma'i a kanta? Ko mutanen unguwar ko su yi ijma'i kanta? A gidanka ma ba mamaki matar ka ma musun take. An fahimci wannan? Da kar mutum ya kawo hujja da wannan ya ce ai Umar ya ce akwai bid'a ta kware, lalala, kullu bid'atin dalala. Asali abin da Umar ɗin nan yayi ba bid'a bace. Sannan zaka ji akwai wanda zai ce maka tahajjudi bid'a ne, ce tahajjudi bid'a ne, wato sallar dare sai ya ce bid'a ce, musamman ga azumi.
A kwana 10n ƙarshe ya ce a taru masallaci mata da maza a yi sallah, ce biɗa ce. To ni abin da ke ban mamaki gare su, su 'yan biɗa, wai dan biɗa yana kyamar biɗa ne balle ya hukunta wani abu cewa biɗa ce? Yaushe kuka fara kyamar biɗa? To galibi in kai suna ce ma abu biɗa, to abu guda ne suke so. Wai tun da kun ce su 'yan biɗa ne, to ƙoƙarin su kuma ku zamanto 'yan biɗa a taro a zama mai ɗaya. Kamar suna cewa muna yi kuna yi duk abu ɗaya ne. Galibi za ka haka suke, da ka zo kana mai inkarin biɗa sai ce to ai kuma kuna kaza, kuma kuna kaza, kuma kuna kaza, duk biɗa ne, kenan dukkan mu 'yan biɗa ne. Baka ji wannan ya kai rasul jarima ya ce ko shinkafa da wake ne, ko tuwon mine ne, ko tuwon dawa, ya ta kawo nau'ukan abinci yana cewa biɗa ne, annabi bai san su. Yanzu mai irin wannan maganar da Allah a makarantar sunna, ba a can biɗa ba, a makarantar sunna aji nawa zaka aji shi? Kaga wannan ko arba'una hadisi bai kai mustawar arba'una hadisi a sunna ba, saboda yalla sai ka sa shi cikin yan hamsuna hadisi, tunda dan arba'una hadisi ya san da cewa biɗa a babin addini ake maganar biɗa. Abinci, kaya, tuha, fanka, salula, waya, wannan babu zancen biɗa a cikin, saboda ba addini bane. Duk abin da ke cikin duniyar nan mai amfani an halicce shi ne saboda mu mu amfana da shi, sai abin da nassi ya zo ya ainihin haramta. To tahajjudi a goman ƙarshe a jam'i maza da mata, nassi gare shi ƙarara a sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi da makamantansu. Anas ibn Malik yake cewa a goman ƙarshe annabi ya ja su a sallah alaihi salatu wassalam, kuma yace a gaya ma iyallan shi su hito. Aka yi sallah, yace sai da suka yi tsoron ma su rasa samun sahur saboda yadda aka ja sallar har aka yi kusan sallar asuba. To ina zancen biɗa take kuma nan? Babu zancen biɗa. To sannan wanda zai ce ma wannan wa biɗa ne, shine kuma zai gama tarawihi ya waiwayo ya ce yau sallar dare abinda zaka karanta, ka yi raka'a biyu, ka karanta alhamdu kawa kaza, falaki da nasi kawa kaza, ikhlasu kawa kaza, zaka samu ladar kaza. Shi kuma wannan daga ofishin wa yake? Hayaniya ce kawai, ba addini da son rai. Addini kakan yi ne abinda aka ce ka yi, ka nisanci abinda aka ce ka nisanta. Wa an Kharija ibn Hudhafa radiyallahu anhu annahu qala, Kharija yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha amaddakum bi salatin, Allah ya karfafe ku, ya muku ƙari da wata sallah, hiya khairul lakum, ta hi muku alkhairi, min humrin na'ami, sama da jajayen raƙumma. Mimun ɗin nan sukunin gare ta, ba humuru ba. Idan aka ce humuru sai zamanto jam'i ne na me? Jam'i ne na alhamiru, jam'i ne na shaki. An fahimta? Ka annahum humurun mustanfira. Amma in ka ce humrun da yi ma mimun ɗauri, to jam'i ne na me? Al'ahmar. An fahimta? Abin da yake ja. Anna'am anan shine me? Raƙumma. Wato raka'a me yake cewa witiri yayi alkhairi kenan sama da a baka jajayen raƙumma. A lokacin annabi alaihi salatu wassalam ya kace jajayen raƙumma su ne abun hawa na ƙarshe, mataki na ƙarshe na abun hawa. To ka ɗauki motar da ita ce mai ƙimar ƙarshe a zamaninka sai kwatanta ta da wannan. Kulla sai muka ce wa ma hiya ya Rasulallah, yace wace sallah, suka ce wace sallah ce ya manzo Allah? Kala yace alwitru, yace ita ce sallar witri. Ma baina salatil isha, lokacin ta yana fara daga sallar isha'i ila tulu'il fajri, zuwa bullowa alfijiri. Wannan kuma duk malaman musulunci sun yi ittifaki akai cewa witiri lokacin shi na fara ne daga lokacin da aka yi da sallar isha'i har zuwa ketowa alfijiri na biyu. Wannan ko saɓani babu. Sai dai malaman da ke ganin cewa shin har zuwa sallar asuba akwai ketowa alfijiri, akwai sallar asuba, za a samu ɗan lokaci tsakaninsu. Alfijiri na biyu ya bullo an yi kira, kamin a yi sallar asuba kana iya witiri ko ba za ka yi ba, wannan wata magana ce ta daban. Amma dukkan sun yi ittifaki cewa duk wanda ya yi sallar witiri daga bayan isha'i zuwa ketowa alfijiri na biyu kamin ya bullo, to wannan sai zamanto me Kayi witiri a lokacin shi wanda bai da saɓani. Rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i, malaman nan guda biyar sun rawaito shi in banda Nasa'i. Wa sahahahu al-Hakim, haka al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Yace warawa Ahmadu, al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ya rawaito an Amr ibn Shu'aib, daga Amr dan Shu'aib, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, nahwahu, kwatankwacin irin wannan hadisi ne. Malice ana Abdullahi ibn Buraida, an karɓo daga Abdullahi dan Buraida, an abihi, daga baban shi Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-witru haqqun, shi witri haƙƙi ne, abu ne tabbatacce. Faman lam yutir falaysa minna, wanda duk baya yin witiri to baya tare da mu. Wanda duk baya yin witiri baya tare da mu kenan. Sai yake cewa akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi bi sanadin layyinin, da sanadi mai rauni. Wa sahahu al-Hakim, al-Hakim ya inganta shi. Walahu shahidun, Imam wannan hadisi ya ce yana da shaidu, shi ma shaidun da'ifun, mai rauni ne, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, inda Ahmada, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad. Wannan hadisi din sahihiyar magana shine hadisi ne da'ifi. Hadisi ne wanda yake da'ifi, kuma ko an ingantar da shi, abin da da yake nunawa ƙarfin witiri, ba farillancin witiri ba. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karɓo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, Aisha take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam bai kasance ba, yazidu fi Ramadana, yana ƙari a cikin Ramadan, wala fi ghairihi, ko abin da ba cikin Ramadana ba, ala 11 raka'a, akan raka'a 11, bai wuce 11. Yusalli arba'an, yana yin sallar raka'a huɗu, wato yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame, in ya samu huɗu sai ya dan dakata. Fala tas'al, hudun nan da yake yi kada kai tambaya, an husnihinna, game da kyawunsu, wa tulihinna, da tsawonsu. Thumma yusalli arba'an, sannan ya sallaci raka'a huɗu. Fala tas'al, kada kai tambaya, an husnihinna, game da kyawunsu, wa tulihinna, da kuma tsawonsu. Thumma yusalli thalathan, sannan sai ya sake yin raka'a uku. In ka hada sun zama nawa kenan? 11. Qalat Aisha, Aisha radiyallahu anha take cewa faqultu, sai nace ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, atanamu qabla an tutira, kana yin barci ne kamin kai witiri? Qala, ya ce ya Aishatu, ya ke Aisha, inna ai me inna ainayya tanamani, idanuna biyu suna barci, suna kwana, wala yanamu qalbi, amma zuciyata bata yin kwana. Alaihi salatu wassalam. Wa yake da irin wannan? Ha? To kaga wannan duka yana daga cikin mumayyizat wanda Allah ya keɓance annabawa da su. Wanda Allah ya keɓance annabawa da su. Kai da ka riga ka yi barci to malam ka tafi kenan. Yawa, sai dai in ka dawo, in Allah ya ga dama ya mai dora, in ya ga dama kuma ya riƙe. Daman da kai da ran naka duk abin da ka mallaka nashi ne. Tayyib, wannan hadisi daga cikin abubuwan da yake karantar da mu, annabi alaihi salatu wassalam yana yin raka'a 11 a cikin Ramadan, haka yake wajen Ramadan, haka yake. Da yawa daga cikin mutane a yau wanda suke cewa ba a huce 11, adadin suke riƙewa, ba su kallon kaifiya. Sai ce annabi bai huce 11 ba, in ga huce 11 alaihi salatu wassalam, sai ce in ga huce 11, sai ce ma kai bid'a. Tayyib, naka 11 ya kai su? Ita Aisha ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Da haka kai ka riƙe adadi ne, amma ka saba ma mai kaifiya. Shi kuma wancan bai riƙe adadi ba, Sai ya ƙari kan adadin, tare da cewa mun ga cewa babu nassin da ke nuna cewa me an hana ka huce 11. Sannan takaituwar annabi akan 11 fi'luhu alaihi salatu wassalam, wannan la yufidu takhsis, ba ya nuna cewa ya iyakance ba. Wannan fahimtar kwata-kwata ba a same ta ba ma a tarihin musulunci sai daga baya-baya. Wanda ya shaharar da wannan matsalar shine al-Imam Muhammad Nasiruddin, wanda ya ce huce raka'a 11 ce biɗa ce. Da aka tambaye shi suwaye salaf ɗinka, ya ce riwayoyi da suka zo da suke tabbatar da su Umar sun yi sallah, ya ce sahihiyar magana shine 11 suka yi. Tayi ba aka ce an sallama 11 suka yi. Wannan ya nuna ba a hucewa, tunda ya annabi ma an yadda 11 ɗin bai taɓa huce su ba alayhi salatu wassalam. Amma tattaunawar ba nawa yayi ba, ana ƙara ko ba a ƙara, nan ne tattaunawar take. Sheikh Albani yana kawo hujja da maganar Ibn al-Arabi, cewa Ibn al-Arabi yana ganin cewa ba a ƙari, wanda idan ka koma ma sharhin Ibn al-Arabi akan Muwatta za ga cewa a ciki ya bayyana da cewa ana wuce 11. Kenan jingina ma Ibn al-Arabi wannan akwai kusuri ciki. An fahimci wannan. Sannan sai me? Sai San'ani. To San'ani ga kuma min al-mutakhirin, daga baya baya ne, daga baya baya ne. Wanda shi ma San'ani in ka karanta maganar shi a cikin Subulus Salam za ka iya fahimtar wani abu akasin abin da su Sheikhul Albani suka fahimta. To amma mu bar shi cewa ba a san tarihi ba wanda ya inkarin wannan ma sai daga kan San'ani zuwa ƙasa. Dukkan waɗancan ƙarnin ɗaruruwa da suka wuce ba su da wannan fahimtar. To kaga ba ta yi wa a ce mutakaddimu da duk ba su samu fahimta ba sai me mutaakhirun. Da haka wannan ra'ayin khata, kuskure ne. Yawwa, mu da kan mun yi zama akan shi cewa ba a huce 11, amma tuni muka bar wannan mazhabar. Yawwa. Sannan sai matsala ta gaba, ta'qibi. Me ta'qibi? Shine mu zo mu yi tarawihi, in muka ida aje in karhe 1 ko karhe 2 ko 12 ta a dawo. Shi ma suka ce wannan biɗa ne. Me dalili? Suka ce ba taɓa samun annabi yayi haka ba alaihi salatu wassalam. Malaman da suke ganin cewa wannan bai da laifi suna kawo hujja da abu biyu. Hadith Abdullahi ibn Abbas da yake cikin Sahihul Bukhari, wanda Anas Abdullahi ibn Abbas yake cewa ya kwana gidan annabi alaihi salatu wassalam a ɗakin Maimuna. Annabi ya tashi ya yi sallah raka'a biyu alaihi salatu wassalam, ko ya tashi ya rako'i ya koma ya kwanta, can kuma ya taso daga baya yayi, can kuma ya taso daga baya yayi. Kaga ba a lokaci ɗaya ya jera su ba. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, an samu daga cikin sahabbai wanda ya taqibi, ya zo a nan masallacin misali a wata unguwa ya ba da sallah ya yi witiri, sannan sai ya huce, kamar ya zo wata unguwa ne sai ya musulmanci, ya yi sallah, aka yi nafila, aka ida, har witiri ya yi. Da ya koma unguwarsu kuma daga baya ya sake shan sabuwar sallah. Da aka zo witiri sai ya hita ya ce wani ka ba da sallar witiri don ni na yi witiri. Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya ce la witrani fi lailatin, ba a yi witiri biyu a cikin dare ɗaya alaihi salatu wassalam. To kenan kaga ya tabbata aikin sahaba. Kuma hatta Sheikh Al-Albani ya ingantar da wannan hadisi din da wannan asarin a cikin tahqiqin da ya sunan na al-Imam Abu Dawud. In kana so kai bahasi kan wannan mas'ala a cikin littafin fiqhu ko a cikin littafin hadisi, mas'ala at-ta'qib suke cewa mas'alar, mas'alatu at-ta'qib bil ayn. Yawwa, daga da abin da sahihiyar magana ta'qibi ba matsala bace. Sannan daga cikin ababen da za mu samu a wannan hadisi din, karramawa da Allah ya ma annabi alaihi salatu wassalam da cewa idanun shi ke barci amma zuciyar shi ba ta yin barci. Ya ce wa fi riwayatin lahuma, Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga ita Aisha, annahu kana yusalli min al-laili 10 raka'at, cewa kana yusalli, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah 10 raka'atin, yayi raka'o'i 10. Me ma'anar raka'o'i 10? Yayi biyu ya sallame, biyu ya sallame. Wa yutiru bi sajdatin, sai ya wutiri da raka'a ɗaya. Wa yarka'u raka'atai alfajiri, sai yayi raka'atai alfajiri. Tace fatilka 13, wannan suke zama raka'a 13. Kenan riwayoyin da ke nuna maka cewa annabi yana raka'a 13 Alayhi salatu wassalam, da ruwayan da ke cewa yana raka'a 11, babu cin karo tsakaninsu. Mai cewa yana yin 11 banda raka'atul fajr kenan, mai cewa yana yin 13 in an hada da raka'atul fajr kenan. To ana cewa lokaci yayi, kwana anan insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.